Za a azabtar da su gobe kiyama su zama matsiyata. To ai Laraba a Juma'a da ta kyau daga Laraba take fara. Tun da nan duniya ya gansu Allah ya musu baja-baja, to ko a lahira ma haka zai gansu baja-baja. Shi kuma da yake rayuwa a ganin su cikin talauci, to gobe kiyama ma haka zai zauna cikin talauci. To kaga wannan falsafa su wa'anda ba muminai ba kenan, kuma suna sane, ba wai suna sane. To aka kawo musu inna la inna la inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Ta ƙarshe zan ɗauka. Ku sani Ubangiji na yana sakin arziki ga wanda ya ga dama daga bayinsa kuma ya karɓe. To wannan na mutum ɗaya kenan. Wancan kuma yana sakin arziki ga wanda ya ga dama, ma'ana mutumin ƙwarai da ba na ƙwarai ba, musulmi da ba musulmai ba. Wa ya qadiru, haka kuma yakan baiwa kowa daidai cinsa kullum. Kuti yawmin, yana mai da mutum kuti yawmin, shi ma wanda ya ga dama ya mai da ba musulmi bai ba ya mai da musulmi har wala ya kuti yawmin, ya mai da ba musulmi mai da musulmi kicima. An lura? Haka kuma zai iya mai da musulmi kicima daga baya ya dawo kuti yawmin. Yana iya mai da wanda ba musulmi ba kahiri kicima, shi ma daga baya ya dawo kuti yawmin. Ba wani batun jefe-jefe, ba wani batun kaza. A haka Allah ya tsara. Kuma duk jaraba ce, duk wanda ka ci a ciki, in ka ci ta arziki ka zo ka ci ta abin da ya shafi talauci, to mutum zai je da maki da yawa. Jaza'u dhi'f za a bashi gobe kiyama, kala linki biyu. Ya ci wadata, ya ci talauci. An lura? Wani kuma sai ya zama ya bai ci a wadatar ba, balantane a talauci. Duk wanda bai ci jaraba Allah a wadata ba, to da mun ba batun ta talauci ta ciwo. An lura? Saboda yana ma talauci a rigima zai kama da Allah. Ubangijiyoyi zai da dama. Wane ne ya talauta ni? A ina jin wane ne. A wane ne dama ya taɓa shi. An lura? To kaga yayi ubangijiyoyi da dama. Yawwa, to wannan kenan. Saboda haka wannan falsafa ce ta Allah. Ita ko batun tayar da ba annabi shine annabi ce kul, aka ce masa ce ne musu inna rabbi yaqdhifu bil haqqi ala bil haqq allamul ghuyub. Ubangiji na shine yake yi min wahayin gaskiya, shi ya gaya min gaskiya. Duk abin da kun ji na gaya muku na cewa wannan shine gaskiya, to Ubangiji ne ya min wahayinta, allamul ghuyub. Ko Ubangiji ne yake turo gaskiya ta danne ƙarya, shi ma duk ya qazifu bil haqq. Yanzu ba ana cikin Najeriya ana rayuwa wata kala ba, kawai sai ya miƙe ce yayi tawaye daga abin da yake tafi da tsarin mulkin Najeriya da masu tafiyar da shi. Ya ce waɗannan da kuke ganin su ba shugabanni ne a wajena ba, a wajena fir'aunoni ne su, kuma na musu tawaye. A wani gun ma ce ba ma tawaye kaɗai muka yi, muna musu albishir za mu buga kokawa. Kuma tun kafin ma mu buga kokawa ya ce sai mun kashe su. Yawwa, tun farkon fa an lura. To shine aka buga kokowa yanzu sai sun kare da sai ya ce zai kare mu. To bari mu gani yanzu wa ya kare wani sai sha kaza. To shine Isra'ila ta sha kayi. Yawwa, to wannan shine abin da yake faruwa. Sai aka ce mana har wala ya ce da manzala ya kuma ce musu kul ja al haqq, gaya musu haqqu din ma ta zo. Inna rabbi yaqdhifu bil haqq allamul ghuyub. Ubangiji yake kawo gaskiya domin ta maye gurbin ƙarya. Ubangiji yake kawo mai da'awa a samar da jagoranci na addini dan ya mai masu da'awa bisa jagoranci na kahirci da zalunci. To ya ce ja alhaq, kai gaskiyan ma ta zo. Ka gani ko? An yi an gama ma. Kaga ya ce musu, aka ce ne musu ja alhaqu. Menene alhaqu din a nan? Mai tafsiri ya ce al-islam. Yawwa, musulunci ya zo. Ka gani ko? Wa ma yubdi'ul batilu shirk a adh-dhahaq al-batil fala yatakallam. Abin da ya shafi bi abin nan bi badi'ihi wala a'idihi. Wa hadha kal misli wa ma yu'iduhu ba zai iya, wa ma yu'iduhu ba zai iya dawo da abin ba, ko wa ma yu'id ba zai dawo ba. Nan gun ja al-haqu wa ma yubdi'ul batil al-khalq. Batil ana nufin iblisu. Batilu ba shine ya fara halitta ba, ko iblis ya halitta? A'a. Wa ma yu'idu kuma ba shine zai dawo da ita ba. Waye ya halitta? Allah. Waye zai tada halitta bayan ta mutu? Allah. To haka nan aka ce mana.
Ita gaskiya, ƙarya ba ita ce ta fara halitta ba, kuma ba ita ce za ta dawo da ita ba. Allah zai ɗauki hak, musulunci zai ɗauki hak, addinin Allah zai ɗauki hak. Yanzu da da'awar mai sayar ya fara, ba a zo abu Allah ba? Gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Gaskiya ce. A zaliman mahukunta da suka ce a zo a demokuraɗiyya, ya masu tawaye, suka sauka shoulder. Ƙarya ce ko ba ƙarya ba? To yanzu gogoriyo da aka yi da aka buga kokowa, gaskiya sai ta koma ƙarya, ƙarya su ta da gaskiya. Har yanzu suna nan a maƙaryatan, sun buga, sun kaɗa, sun raya, aka girba mota ma suka ce an tare musu hanya, aka je kotu aka ce a ai wannan ma bai ma taɓa saba dokan ƙasa ba balle ta Ubangiji, kawai ku biya shi. Wa ma yabdi'ul batil wa ma yu'idu. Bai fara da ƙarya balle ya koma ƙarya. Ta iya yiwuwa ma ƙarya ta faru da ƙarya, in an ga dama a gyara ta koma gaskiya. Amma mai da'awa bai fara da ƙarya ba, balantane daga baya ya koma kan ƙarya. Ka gani hatta al'an. To daɗa wannan dai shine albatil ana sata iblis, ana sata kuma a sauran wasu ɓangarori. To nan ana gwada masu bin shaidan, ai ba shine ya faru halittar ku ba, ba kuma shine zai dawo da ku ba. In kun bin shi kun yi ta banza. Wanda ya fara halitta shi ya halitta, ya ba ta jarabawa. In ya je zai dawo da ita, wadda ta ci jarabawa ta ga bagas, wadda bata ji ba kuma to ta ji raƙas. Allah ya raba mu da raƙas. To shi ne. To sai ke ce mana abin nan, wa hadha kal misl, wannan misali ne ake buga mana. Qul, manzo Allah sai yake cewa in dalaltu kama ta zu'umuna, in ma na bata din da kuke cewa na bata na sake sabon addini, kamar yanzu ai sai ba ci aka yi batacce ba ne. Yawwa, to sai ke cewa in ma kun ga wani abu da kuke kallon sa a matsayin bata kuma ya tabbata batan ne, kama ta zu'umuna, kuma yadda kuke rayawa, to fa inna ma adillu ala nafsi, ni ne, daga ni ne, daga ni ne takaitawar. An lura kamar yanzu sai da ya ce in kun ga wani kuskure, yanzu almizan ai a cikinta tana cewa ba komai ne ra'ayi a almizan, ko ba komai ne ra'ayin harka. Kaga an kaga ba daidai ba daga waye? Yawwa, ba daga harka islamiyya ba. Haka kuma in mutum ko yana dan harka islamiyya, in yayo ka tobara ko kai ka aka yi wajen jahiliya suke cewa ban dan shi an kaza kaza, ce a ai dan ban cika dan shi'a ba ne ne wannan. To kai wa harka adalci. An lura? Amma haka kawai ka je ka yi ka taɓa ta tobara sai a kama ganin ga Allahu akbar ya Mahdi, ana tabkaka ba. A kamata ya kai shiru, ka daina amfani da wannan security word din, domin kai ba ta nan hanyar ba ne ba abin ya faru. Ai ba fi sabili Imam Mahdi aka kama ka ba. To yanda kai kiran Imam Mahdi kana nufin yan uwa waje su ji? Eh, sai an shiga ce wancan ragon ne ga nan ya to da shi dai ce daga ina kasuwa zaka kiwo kake? Ya ce a ya kai? Ya ce wallahi matsalar yau da gobe ce. Okay, kuma shi ne kake kiran Imam Mahdi? Kaga idan mutum ya kato bara bai kamata sai ya raba harka ba. Ka daure kawai, tsuntsun da ya ja ruwa yauwa sai ka haƙura ruwan da ya tafke kai takaf. In kai sa'a ma abun bai fito waje ba, to shikenan Allah ya rufa ma asiri. In ya fito waje kuma gama ce ba ne jaraba rayuwa ce, sai an yi haƙuri kaza kaza. Amma dai abin da kai bai da alaƙa da harka, saboda haka su ma kuma azzalumai bayan da za a su alaƙanta abin saboda wani ɗan harka ya abu sai a ce ai duk haka ake. A wannan shi ma zalunci ne, rashin adalci ne, ba haka ba ne ba. An lura? To shine. To sai ke cewa ka ganin kuma annabi ne ya koyar da mu wannan. Ina gaya mana ne saboda kada mu je, tunda mu masu kurakurai ne, mu je mu wani abun a kama mu, mu ce dole wannan abin sai mun dawo da shi cikin harka. A'a, kan ma ka nuna ma da alaka, kana da alaka ma da wasu yan uwa, kawai kai haƙuri. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ga tafka. In kuma ka ce haka shi dama take ce a kar ku fake da ni ku ci mutuncin addini kamar yadda na ci mutuncin addinin, domin ku lallai inda ba dan na yaka ba da ba ku samu bakin suka ba. Kuma ina istighfari ma da wannan kuskuren da na yi, da ba nan kun san haka nake ba na yi wannan abin, da ma ba za ku soki wancan ɓangaren ba. Ku kanku kun fi da sanin cewa nan bayan Allah tsarkaka ne. Ni dan takarar zama dan shi'a ne, ban zama ba ne har yanzu. An lura? Wani dan uwa da wani ya gan shi ce kai wani gashi kan mutumin kirki, mutumin arziki, amma aka ce wa kai dan shi'a ne. Sai dan uwan ya shiru ya ce kai astaghfirullah, lalle na takaita. Kamar ya ce yanzu kai ba ka gane dan shi'a ne sai ka tambaye ni. Yan shi'a masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, irin ga kawo nagarta. Duk ban da wayannan abubuwan dama har yanzu baka gane ni ba, ka ce ina da sauran aiki. In nake yunƙurin gana zama ɗan shi'a da gani babu tambaya, an ce cinnaka menene? Eh.
To malam Awal, ina jin kana da alaka da irin ɓangare ɓangaren ne ko? To shikenan. Ya kamata a ce da an ganka ya iya gane ko? Sai ba a gane ba, to tambayar da aka mai shine ke ganin ya takaita. To kaga ina da inda wani aikin banza ya ba. In za a raba harka kaga zai yage. To nan kayi wa kanka adalci. To musamman idan ba musulmi ba ne kuma sai ka kama ka. Haka musuluncin naku ya ce a me yasa ka yi ce sabo ne, kure ne. Kuskure ne daga Iblis, kamar yadda ya zamar da wasu suke bautar wani ba Ubangiji ba. Kuskure ne su ma. In ka ji in kirista ne wanda ya kama ka, a ce in ka ji kirista yana cewa da Annabi Isa dan Allah, to irin wannan kuskuren da ne sabo. In ka kirista ya sha giya, irin wannan abin da ne in an lura sai ka isa masa da sako daidai gwargwado. Amma ko dan jam'iyya ne bai kamata in je wata katobara wadda bata dace a ƙa'ida ma zai iya wa siyasa bancali, to bai dace ya raba kansa da su ba. In za a yi ma hukunci ka ce a hukunta ni iya ni kaɗai, ni ne bisa kuskure, abin da kuwa ya dace a doka ku yi mini. An lura wani ma ya taɓa bige wani haka, wasu suka kama shi suna ta hayaniya kaza kaza, ka shiga uku, za a tsare ce, eh ce masa kai da lagafara banza sha sha, me wannan shiga uku, me za ka yi mun? Ina tunanin ga mara lafiya bawan Allah na zama mara jini, ina tunanin da me zan tinkari Allah da na ga kuma kana wani damar, kai ba kuɗi kawai kake so banza za ka tsaya kana mutane surutu, ka tsaya kwaci lafiyar mara lafiya tukun. Eh saroro Allah ba shi ka kirɓa ni ka cinye. Ka gani? To haka ake yi. Shi ka san mu azzaluman mahukunta an kai laifi wai kuma ga mara lafiya ga feshin a'a so yanzu kawai business ya faru. An lura sai a dinga feso ce kai da Allah ya labai kai banza ne, ka tsaya a kula da marasa lafiya banza mahaukaci ana magana kana ne. To kai wace tsiya ce in nan kai ne ma da yanzu ba na gudu ba. Shi wannan din da nake tunanin zai kama shi na san ba inda zan gudu, amma in dai kai ne wallahi baka isa ya kama ni ba. Ya shiru ya zaruro ce banza mahaukaci da Allah. Malam likita ci gaba da duba mara lafiya tukuna mu gama, kai in an gama ka kirɓa ni ka cinye. Ka lura? To kaga wannan ya nuna shi Allah ya damu da shi ba haukan da suke ba. To kaga saboda kai ma in wani mutum ya wani abu ya ce kada dan kana da haushin wasu in yi kuskure ka fassara su da shi, wayannan bayan Allah fes suke, ni ma dan ban cika ba ne, ina ƙoƙarin in zama su ne. Saboda haka ka iya bakinka, yawwa ka hukunta na abin da ne, amma ba aikin su ba ne wannan. To in kai haka kai wa harka adalci duk inda ka shiga. To ka gani ko? To wannan shi to shi ke cewa abin nan yawwa fa in qul in dalaltu kama tazumuna fa inna ma adillu ala nafsi. In kun kore daga gare mu mu almajiran malam Zakzaki, bari mu ari kalma annabi, to kuskuren daga gare mu ne, ba abin da malam Zakzaki ya karantar da mu ba ne ba. Ko ni ne ko kai ne ko ke ce ko ku ne ko su waye, in dai kure ne to daga mu ne ba daga me yasa aka kasa kakaba harka ta'addanci. In za a yi sai sauna ce kai ai da sun yi wannan ma duk duniya ma za ta ce ai ba haka malam Zakzaki yake ba, shi ga da awarsa ga yi, sai ma a ƙara fito da kiran cikin jama'a ce Allah ya bai ce wallahi kan ma a yi, saboda ba aikin sa ba ne kwata kwata, zaren kwata kwata bai kama da yadin ba, a ce Allah ya bai ce wallahi ce to shikenan. Ka gani ko? To shine. To saboda haka sai ya ce me kuma yanzu annabi yana kuskure, to so yake koya wannan, shi yasa na sako da ita zuwa kanmu don mu gane. To saboda haka usulubi ne na mai da'awa. Fa inna ma adillu ala nafsi fa inna wa balid dalali, domin sakamakon bata ya udu ilayya, kaina zai dawo. Laifin da na yi yanzu da aka zo ana mutum ya je wani kuskure ana tafkasa, duk yan uwan suke kuka ana dukan su. To tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa yake yi wa duka. To saboda haka wannan shine wabal na abin da ya shafi dalal, ya ce ya udu ilayya. Wa in hitadaitu, in ko kuwa ga na yi abin da yake daidai abin yabawa, fa bima yuhi ilayya rabbi, to haka ubangiji na ne min wahayinsa. In kuka ga mun yi daidai kuke yaba kuna ce kai mutanen nan ba irin su duk ƙasar nan, to wannan ita koyawa ita ce koyawa malam Zakzaki. Amma da kun ga mutum ko mun gemunsa duk a bayansa duk rawaninsa kowaye duk tagonsa duk cazinsa, in dai wani abu da ya saba ko dokar ƙasa, in dai wannan dokar maslahar rayuwa ce ta al'umma, balantana dokar Allah, to ba abin da malam Zakzaki ya koyar da mu ba ne ba. Ko da ni ne na ga dama ne abina. Saboda haka in za ku yi tuhuma ku tuhumu Uzair Badamasi ba harka islamiyya ba. An lura? Yawwa. To haka to sai ke cewa amin nan fa bima yuhi ilayya rabbi, wahayin da ubangiji na ne yayi min daidai din wannan, innahu sami'un, domin ubangiji na majiyi ne li aqwalina, ga duk abin da muke faɗa.
Ko wannan faɗa da nake gaya muku ya san haka ne, dan na san ya san haka ne shi yasa nake gaya muku. Qaribun minna, kuma dab yake da mu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Kaga qaribun minna bil ilmi, da sani, ba wai kai haka ba kace to ai na ji ban taba shi ba, ko na ji ban taba shi ba. Wani bawa Allah da yake aikin acaba, ashe wasu aljanu sun ɗano masa. Kawai in ya fito aiki sai a samu wani Alhaji da babbar riga da jakarsa mai kyau na aljani ya hau bayan babur ɗin, shi bai gani, bai san yana kaiwa, amma duk inda ya gifta kawai gashi nan da fasinjan. An lura ya yi ta yawo a gari ba a tsaye da shi. An lura ko kwato sai da wata rana ya dawo daga aiki, wani abokin sai ce shege wani kai yau kai harka mai kyau ce kamar ya abinda ko mutum da ya ce in ganka da ƙwaran a baya da jakarsa, wani ƙwara ne fa na hagu kamar ya ƙwara. Sai je samu malamai aka ce a kai aljanu ne kawai suke ma wasa da hankali, ai ba mai hawa, ai gani za a lalle ta gyaru. To babban mutum za ka ɗauko Alhaji mai kyau kana fella gudu da shi, za ka yi wani waje, kai kuma so kake a tsare ka, an ƙi a tsare, ba a tsare ka saboda ka ɗauko. To shi ne da ya je a ɗan masaci sai dai kai ta addu'o'i. To in ya hudo dan in ya daɗe ya gaba a kira ya ce waya ne, ya riƙa kai duka, eh rinka kai duka ba, ya ce waya ne, ya riƙa kai ko baka lura ba ko an hau ɗin ne. To kaga ya samu gadari ko. To irin wannan kenan. To saboda haka in kaga mutum ya yi ba daidai ba, to da ya gare shi ne, Allah masani ne. Qaribun minna ko ya ce bil ilmi, da ilimi. Yawwa, kaga da ilimi ne yake kusa da mu, ba taɓa shi za mu ji ba. Fa yu'raful muhtadi, ana sanar da ko ya ariful muhtadi, yana ya san wanda yake kan daidai din, min ad-dalali la min ad-dalli, daga batacce. Ka gani ba muna cewa ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To dalli shine wanda yake batacce. To Allah ya san wanda yake kan daidai, ya san kuma wanda yake batacce. Walau tara ai la ra'aita amran azima, da a ce ka gani. To kaga nan ma magana ake mana, ana magana kiyama ne. Aka ce walau tara iz fazi'u fala fauta, da za ka gansu lokacin da su firgita su razana a tsayuwar kiyama, fala fauta, sun razanan kuma amma ba gurin tsira. Sun razana sun danna da gudu gudu da neman tsira, amma ba gurin da za su tsira. Ka gani ko? To shine abin da ake gaya mana nan na walau tara iz fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qaribin, an kama su ta bigire mafi kusa. Duk inda suka ruga nan ne yafi kusa da Allah. Duk inda suka ruga za su guje wa Allah, to wajen Allah suke yi. Wa ukhidhu min makanin qaribin, an kama su a gurin da yafi kusa da Allah. Duk inda suka danna sun yi gudu, sun yi gudu, ashe ma wajen Allah suke ƙara tinkara. An lura? To shine aka ce walau tara, Annabi Muhammad ya ga wannan. Yanzu shi ma nan ana gaya mana ne da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, duniya daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, da tsayuwar kiyama da tashin kiyama da raba kasafta 'yan wuta da 'yan aljanna da komai da ceto da zai rinka zuwa yana yi, duk ba abin da manzon Allah bai yi shi practical ba. Saboda haka nan mu ake bai labari, da ni ake, da kai ake, da ke ake, da ku ake, da su ake. Walau tara, da a ce ka gani, la ra'aita amran azima, inda za ka ga lokacin da wa'annan ko da ka gani. Yanzu shi manzo Allah kaga, yanzu Allah da yake faɗa, yake gaya manzo Allah, muƙaddara annan bai ji ya gani ba, wannan kalma me take nufi? Kai wane kai, idan baka ga fim kaza ba, yana nufin shi ma bai gani ba. Dan ya gani ne yake baka labarin cewa dan baka gani ba. To yanzu misali annabi bai gani ba ne Allah yake basa labari? A annabi aka sa ya gaya mana. To shi da ya ce da ka gani, yana magana da ruhi, da ruhi na mace da namiji. Da ka gani kai ruhi lokacin da za su firgita, to kaga da nawa ake, da naka ake, da kowa da kowa. To saboda haka wannan annabi mu da mu yake. To inda a ce ka gani, la ra'aita amran aziman, da kaga babban al'amari, id fazi'u, lokacin da za su rude, ay khafal kuffar, lokacin da kafirai za su firgita su tsorata, inda bi'tha, lokacin da za a tashi, fala fauta, ay fala yafutani ahadun minhum, kuma ba wanda zai tsira. Sai ta gudu yanda ka san irin a gurin yankan kaji, ko an zuba kajin da za a yanka yau a cikin ya yake jogo, in ya zura hannu ya kawo wasu na gudu aka musu, amma ba za su yanko a rannan ba. Su gama gudun za a yanka su. Ko kuma kifi an ɗaure shi a ruwa, an kwara a mai, Wannan tsallan da yake zai fito da shi da ya kasko ko ya taho da ɗan abin sai yana maiwa yana maka sai ya koma. Wanda duk da bisa tarbiyya ta Ahlul Baiti ba a so a yi wa kifi haka. An lura daidai da kifi ba a so ka saka shi inda ya riga ya zo hannunka sosai ka jira ya akwai yanayin da zai kai ya yi wafati ko kuma ka yanka ana yanka masa wani gyara da ake ko to duk sai ka gyara shi kar ka zuba shi a cikin kasko yana wannan tsallan. Yana daga alamun mutane mugaye masu tsaurin rai. Ba a zuba komai a cikin wuta lokacin da ka kamo shi yankansa shine ya mutu a hannun musulmi. An lura shi sa ke sa kifi ko musulmin nama yawwa in dai wanda a hannun waye rasu shine ma'anarsa yankansa kawai. Yawwa wanda ba sa cin yankan mushrikai ya ka gani in sun gasa din ko suna tambaya oho wa yanka. An lura alhali shi ma kifi ana yanka shi amma yankan shi ne a hannun waye rasu. To sai amma fa a mazhabin Ahlul Bait muke taɗi. An lura to ya ce da ka gani da ka ga al'amari mai girma sun firgita kuma babu gurin ba wani da zai tsira. Wa ukhidhu kai ma an riga ma an ritsa da su lil hisabi a bigiran hisabi dan za a musu za an riga an ritsa da sun zo hannu min makanin qaribin fa innahum qaribun fi qudratillahi dab duk inda suke suna kusa da kamun Allah cikin kudurar Allah ta'ala cikin ikon Allah suke. Wa in kanu fi aqasil ardi ko da suna ƙarshen ƙasa. An lura yanzu ba akwai bakin boda ba din na nesan bodan nan ƙarƙashin shugabancin wa yake a tsarin shugabancin ƙasa? Yana ƙarƙashin Tinubu. Ko da yana bakin boda to su ma ko da suna bakin bodar duniya can ƙarshe sun je za su fita kuma ba komai in sun je can ƙarshen duniya ba komai. Shi zama da ya ce wanda bai imani da wilayata amirul mu'minin ba ya ta gudu duk inda ya ɗaya kai ga wannan rufin to ya ƙara gudu sai ya fita daga nan. Zai fita duk inda ya ruga yana ina yana cikin to ballantana kuma gobe kiyama an ritsa da kowa. Ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfizu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Inda dama mai gudu masu gudu su gudu ba a can ne ake masu gudu su gudu. Sai an gama faɗan kuma aka ce la tanfuzuna illa bi sultan. Ba mai barin nan sai da sultan. Menene sultan? Gate pass. Wa yake raba a can? Imamu na Ali salamullahi alai shine yake ba da sultan da zaka nuna mala'iku sai to su sara ma barkar zuwa manya an sha mama kai mu dan gani su ƙara duba su ga maki su ƙara koma su ƙara su ce kai ku buga masa ganga. Sai ka ji kiɗan fareti ya tashi ana raga ga ana ka gama lafiya ana ake ka gama lafiya yawwa ko ba ana ake ka gama lafiya. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To saboda haka ba mai gudu sai da sultani aka ce ko to shi ma can ba mai iya bala fauta ba matsera. Fa innahum qaribun fi qudratillahi wa in kanu fi aqasil ardi shine muka kawo bakin boda. Wa qalu hina zaka a wannan lokacin wai wa'anda nan suke karyatawa da annabawa da mujaddidai a daidai wannan lokaci kuma sai su ce amanna bihi. Ha'in wannan nawayi aka ce bi Muhammadin sallallahu suka ce wai sai a nan sai su ce sun yarda da Muhammadu da abin da Muhammadu ya zo da shi da man kunta maulahu na Muhammadu mun yadda. Amma bari mu ji Allah zai karɓi wannan yadda tasu ko zai yadda zai karɓi wannan yadda tasu ko zai yadda ta nan bari mu ji. Wa abin nan mun yadda da Muhammadu wal Qur'an da Ali wa anna Allah ta'ala ya ce yaushe ne ta ina ta yaya ta wa anna ta yaya min aina lahum tanawush ta ina suka samu tanawulin jawo ko wabto al-iman imani bisu hula cikin sauƙi alhali sun baro shi sun baro inda ake imani. Ita lahira ba imani lahira a ba sani ba sabo imani bai amfani a lahira. Haka nan ma in ma ka ce ba ka yarda da Allah ba duk ruwanka ce ne ba ka yarda ba ko ka yarda a lahira bai da wani amfani. To ya za a yi? Ai kun baro inda ake imanin kun zo gurin kun zo wajen rashin imani. An lura yawwa ka kila wani ya ce to su za su yi rashin imanin? Na'am, ai basara ce. Tunda mutum ya rashin imani a nan ya zai nemi imani a can? Wanda ya imani a nan ba aljanna ma an ce ku shige ta aminun. To aminuna kuna amintattu. To Allah ya amintar da mu alfarma annabi. To sai ne sai aka ce musu ta yaya ne Wannan gidogar tasu za ta yi wa alhalin a nan duniya an kira su sun ce abin nan ba su yadda ba. Sai aka ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna, sai a shiga tsakaninsu da abin da suke.